Bismillahirrahmanirrahim. Kowa ya ci bashi kashi na 9. Ni Hajara Rumana, wacce 'ya'yana da jikokina ke kirana da Nanna. Sashe na gashi shine na farko wanda daga shigowa gidan za a hango shi. Sai gefen dama gidan mai gayya uban gayya Alhaji Babba, wanda kowa ke alfahari da shi a cikin gidan da ma sauran dangi gabaki ɗaya. Saboda mutumin kirki ne mai addini, sannan ba shi da wasa, haka shi ma kaifi ɗaya ne kamar marigayi mahaifinsa Alhaji Hashim. Kamar yadda na faɗa muku shine na farko kuma jagora, uban tafiya mai faɗa aji kuma wanda kowa ke tsoro a gidan nan. Yana da mata ɗaya, ga ta nan Hajiya Zafira, ita ma dai duk zuri'a ɗaya ce shi da ita kuma jini ɗaya ne. Ga ta dai mai kyau ce matuƙa. Zancen ƙira da mutunci irin nata ba sai na faɗa ba. Suna da 'ya'ya biyu, Muhammad Hashim Arsham, wato takwaran marigayi Hashim mai gidana kenan. Gashi nan dai wankan tarwaɗa santalele kyakkyawa mai kyan hali da hankali kamar mahaifin shi, sai dai muskilin gaske ne, yana da kama sosai da baban shi. Kun san Arham ya yi karatu a ƙasar waje har ya gama, yanzu ya dawo yana aiki a kamfanin gida. Gashi ya isa aure amma ya ce shi bai tashi ba har ya zama tuzuru, amma dai na kusa murje shi a lalle. Sai mai bin shi Arshak, sai dai shi kam dai albasa aka ce bata yo halin ruwa ba, don rayuwarka Arshak sai kai, don rayuwarka ta holewa ce, sam halayenka da ɗabi'unka ba su yi kama da na ɗan uwanka ba, sai dai addu'a. Alhaji Nazim shi ne ƙanin Alhaji Babba, yana da mata Hajiya Warisha, ita ma dai duk mu ne abu guda. Ba yaban kai ba, jinin mu akwai hankali da tarbiyya, shi yasa duk matan ga su nan halin su ɗaya. Nazim da Warisha suna da yara uku, Asad, Asrar da Rumana Mima takwara kenan. Alhaji Bakir shine na uku cikin 'ya'yana, yana da mata Hajiya Ulfa, kakarta ita ta yi riƙona a ɗakin kakarta na Saso. Mahaifiyarta Iya Laraba ita ce yayata mace a yanzu. Ina son Ulfa a raina saboda kamannina da nata sun bayyana sosai. Ulfa da Bakir 'ya'yansu ne Adham, Afifa da Adil. Sai autan maza malamai na nan na wato Alhaji Sahab shine na huɗu a cikin su. Ga matar shi nan Hajiya Raihan, 'yar albarka da 'ya'yan ga su Aida da Raisha. Sai kuma auta Jajamayye 'yar igen maza, kuma autar manya ita ce dai daban a cikin gidan nan kuma amma kowa ya san gidanta cikin gari take aure. Ga ta dai santaleliya Hajiya Nashuwa diyar Nanna, tana auren Dr. Umar, suna zaune a GRA nan Katsina. Ga 'ya'yanta nan Rumana Mami, ita ma dai takwarata ce, sai Mufida da kuma Muniba. A taƙaice yau kun ji tushen mu da kuma asalin zuriyar Rumsham, domin zuriya ce mai kyau wacce duk wanda ya gan ku zai ji yana son ku. Ga ku dai 'yan boko, ga ilimin addini, sannan ga haɗin kai. Kamanninku da ɗabi'un wasu daga cikin ku iri ɗaya ne, wasu kuma sai addu'a irin su O'o da O'o Oligidi. Ɓangaren Alhaji Babba akwai wani sashe na musamman da ya ware domin waɗannan bayan Allah. Malam Abdallah gashi nan bawan Allah ne kuma mutumin kirki ne wanda a iya zaman mu da shi har matar shi ni dai tsakani da Allah ba su yi mini ba. Abdallah ɗana ɗa ne a wurin abokin marigayi mijina. Wanda a lokacin da za mu dawo nan Katsina da zama sai mun rigayi mijina ya dage sai an zo da Abdallah, har kuma shi Alhaji Hashim ya bar duniya. Abdallah yana ci gaba da zamansa a gidan nan har kawowa yanzu da yake da iyali. Ga matar shi nan Maimunatu, kyakkyawa ce kuma Bafulatanar ƙauyen Tsanni. A can ya auro ta. Maimunatu na da kirki sosai, ga ta da ƙoƙarin aiki da alkunya. Suna da yarinya ɗaya Zaitun. A firgice na dubi Nanna sannan na maida kallona ga Abdallah da Inna Maimu. Kamar dai yadda muke kiran su, hawaye ke kai kawo a fuskata yayin da na daskare a wurin ko motsi na kasa yi. Hayaniyar 'yan uwana ta kaure a falon wanda duk su ma ba su sani ba, kowa sai mamaki yake tare da tambayar junansu wai dama Zaitun ba 'yar gidan bace? Ya isa ka, Abba Nazim ya ce. Nan kowa ya tsit amma mamaki shimfiɗe yake a fuskokinsu. Daman na san za ku yi mamaki, in ji Nanna. Sannan ta ci gaba da cewa a gaskiya bayan Allah nan suna da mutunci da amana, kamar yadda na faɗi muku su ne ainihin iyayenta kuma suna ji da Zaitun sosai, suna santa don sun sha wuya sun kuma ɗauki tsawon lokaci suna neman haihuwa kafin su same ta. Amma akan momi ga ta nan dai ta raba su da ita daga yayyanta, ita kuma kasancewar ba su da ƴa mace ga ta da son ɗiya mata, shi yasa ta ƙwallafa rai ga Zaitun. Ita da Alhaji Baba suka ɗauki son duniya suka ɗaura ya Zaitun, wacce ita kanta bata taɓa sanin Abdallah da Maimunatu ne suka haife ta ba, kamar yadda ta ɗauka Alhaji Babba da Zafira su ne suka haife ta.
Haka sauran duk yaran ga kunan duk kun ɗauka Momi ce ta haife ta. Manya a cikin ku ne suka san ainihin iyayen Zaitun. Malam Abdallah shi ke kula da sashen Alhaji, yana da ƙoƙari sosai. Komai na gidan shi ke kula da shi. Alhaji yana kyautata musu sosai kuma shi ke ɗauke da nauyin su da na ƙwai amana da soyayya da aminci a tsakaninsu. Haka matar shi Maimunatu mutuniyar Hajiya Zafira Momi ce. Kowa ya shaida jininsu ya haɗu sosai don Zafira ta ɗauki Maimunatu tamkar ƙanwarta. Akwai so da ƙaunar juna a tsakaninsu. Ta baiwa Maimunatu yardarta. Har shawara da ita take yi komai tana yi wa Maimunatu. Koyaushe Maimunatu tana sashenta tana taya ta fira da ayyuka. Daga Alhaji har Zafira sun ɗauki bayan Allah nan tamkar danginsu. Komai suna yi musu, hatta Zaitun tana samun kulawa a wurin su tun tana ƙarama har girmanta har da karatunta da komai nata yana wurin su. Zaitun tun tana ƙarama ta taso a sashen su, rayuwarta da komai nata yana sashen, wanda ita tuni ta ɗauka a ranta su ne iyayenta don sangarta da ƙauna da shaƙuwa babu wanda bai shiga tsakaninsu da su ba, musamman Arshak shine na wajenta don sam jininta bai jitu da Arham ba. A ganinta da tunaninta duka yaran gidan nan kai Arham mugu ne, ga kunan duk shi kuke tsoro don kun ce ya cika cin zali, wai gashi kullum fuskar shi kamar an yi wa zawo yayyafi. Ɗago kan shi Arham yayi tare da ɓata fuska yana kallon su ɗaya bayan ɗaya, sannan yayi ƙwafa, wato har munafuncin shi suke. Su kuma duk sun fiddo ije waje suna kallon Nanna, musamman Mima kamar ta yi fitsari don ta san yawan zance duk nata ne. Maganar Nanna ta katse masa tunani inda ta ce sunan Rumsham wanda shine maficin 'yan gidan nan ya samu asali ne daga sunan mu, wato ni Rumana da mijina Hasham. Shine iyayenku suka haɗa kalmar Rum na farkon sunana da kuma Sham ƙarshen sunan mijina, sai suka mayar da Rumsham wato maficin gida. Kuma haka sunan estate ɗin yake, wato Rumsham Estate. Haka duk sauran masana'anta da wasu sabgogi na yau da kullum suke, gashi har sunansu ya bi iyaye da jikoki. Kowa yana amfani da Rumsham, hatta ita Zaitun ɗin da shi aka santa, don kowa sunan Alhaji Babba ake kiranta a maimakon na Abdallah. Da hakan dai kuka yi suna da fice ciki da wajen Najeriya. Wannan shine asalin Zaitun da yadda ta samu alaƙa da sunan Rumsham. 'Yar riƙo ce ba wai jininmu ba, kuma da yardar Allah yau za ta koma hannun iyayenta sakamakon abin kunyar da ta ɗauko. To haƙiƙanin gaskiya kowa a nan sai ya yi haƙuri, musamman ku iyayenta. Ba zan taɓa lamunta a ɓata sunan zuriyata a tarihinmu, ba mu taɓa abin kunya ba, kuma insha Allah ya so ba za a fara ba. Don haka Zaitun za ta dawo hannunku. Ku yi haƙuri, ni kaina ban ji daɗi ba, amma hali ɗan yau, don haka na yanke wannan hukunci. Duba da yadda muka yi fice zuriyar mu ta yi suna, wannan zai zame mana mugun tabo. Duk da zan sa yarana su yi muku 19 ta arziki, sai ku koma ƙauye domin za ku bar Rumsham, sai ku koma Tsanni da zama domin rufin asirin ku da mu kanmu. Ban katse hanzarinki ba Nanna, na ji dukkan bayananki, amma na kasa gane komai, ban fahimta ba, in ji Abdallah muryar shi na rawa. Na san ba za ka fahimta ba Abdullahi. Da ke Maimunatu, ina mai baƙin cikin sanar da ku ‘yarku Zaitun tana ɗauke da ciki ɗan gaba da Fatiha, in ji Nanna kai tsaye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta ce tare da tashi tsaye tana bin kowa na wurin da kallo. Daga bisani ƙasa ta faɗi tif, wanda da alamu ba numfashi a tare da ita. Kanta su Momi suka yi suna jijjiga ta tare da faɗin Maimunatu, Maimunatu. Hankalinsa a tashe da rarrafe na isa ina jijjiga ta ina kuka, inda Malam Abdallah na duba shi ma matar tashi yake kallo yana zub da ƙwalla. Ruwan sanyi aka yayyafa mata, nan ta farfaɗo tana rusa kukan da ya sa jikin kowa yayi sanyi a wurin, musamman Daddy duk ya firgice, sai muzuru yake da ido, hankalin shi tamkar baya jikin shi, wanda ake tsoro a yau ya dawo shi ke tsoron mutane. Bakin shi ya rufe ruf, motsin kirki ya kasa yin shi saboda damuwa da ta tattaru ta yi masa katutu a rayuwar shi. Wayar Arham ta ɗauki ƙara, ɗauka ya ce eh shine, ku shigo da shi sashen nan na muna babban falo. Daga hakan ya ajiye wayar shi yana share ƙwalla. Adahan tun da ya ji Zaitun na da ciki hankalin shi ya tashi, wani mugun kishi ya mamaye shi, ya mamaye jin shi da ganin shi. Haka kawai ya dafe kanshi ya dinga kuka mara sauti. Da a ce zai ga wanda ya aikata wa Zaitun ɗin shi haka, da baya ko tantama zai sa wuƙa ya soke shi. Asad da Asrar fuskokinsu sun bayyana mamaki, haka sun ji ciwon abin da ya same ta. Arshak kanshi ya haɗe da gwiwa, yanayin da yake ciki kaɗai ya ƙi ba da damar da za a fahimtar a wani hali yake. Samara Alƙasim ta tsayar da maganar da Abba Bakir zai yi, shi yasa suka amsa tare da ba Alƙasim da ya sunkuyar da kanshi ƙasa wurin zama, kowa na mujiya ya zuba mishi, shi yasa ya ji duk ya tsawwala, gashi falon cike kamar inda ake wani biki, zama ya tare da gaishe su.
Dadi kallon shi cike da tsana da takaicin shi, yana mishi kallon wanda ya ɓata Zaitun tarbiyya, wanda ya shiga rayuwarta ya ruguza ta. Ɗauke kan shi ya ɗaga kallon shi. Kamar yadda kowa ya gani, wannan shine Alƙasim, saurayin ita Zaitun. Mun gayyato shi nan domin tabbatar da zargin mu akan shi. Idan mun samu shine ya aikata, to za mu samu maslaha a nan, in ji Abba Nazim tare da cewa yayi Bahir ga yaron nan. Dadi a rikice ce yake, shi yasa ya ce idan har kuna nan ba sai na ce wani abu ba, ku yi magana muna sauraron ku. Shikenan yaya, Abba Nazim ya ce tare da gyara zaman shi. Ya ce Alƙasim, kai ne saurayin Zaitun? Tunda ya samu kanshi a cikin su ya ji wani tsoro da fargaba ya shige shi. Idon shi sun yi ja, da na sani ne bayyana a fuskar shi. Bai san haka za ta faru ba da yayi ƙoƙarin yi wa tufkar hanci, amma ƙaddara ta riga fata. Ka yi shiru, kai muke saurare, Abba Bakir ya ce yana kallon shi. Hawaye ya taru a ramin idon shi. Muryar shi na gargada ya ce Zaitun abokiyata ce kuma masoyiyata wacce nake burin aure. Kaji ɗan ƙadangaren uwa har da faɗin masoyiyarka ce, tabbas wanga rasa kunya zai iya aikatawa, in ji Nanna tana tafa hannu tare da riƙe baki. Mun ji ku masoya ne, bayan soyayya me alaƙar ku ta ɓoye? Abba Nazir ya koma tambayar Alƙasim. Gyara muryar shi tare da sarƙe a maƙoshi ya ce bayan haka babu wata alaƙa a tsakaninmu. Wani ɓacin rai Adham ya ji ya zo mishi, da zai samu dama yanzu ba sai an jima ba, da ya shaƙe Alƙasim har sai ya daina numfashi. Tsaki yayi wanda ya fito fili. Arham ma da wani kallon banza ya jefi Alƙasim ɗin, wanda tun zaman shi bai yadda ya haɗa ido da kowa ba. Dan Allah yaro, idan ka san kai ne ka faɗa mana gaskiya, dan ita kaɗai muke jira ta bayyana za mu ɗauki ‘yarmu mu wuce, in ji Malam Abdallah murya a dadashi. Abba Sahab ya ce Alƙasim, yayin Zaitun Arham ya yi mana bayanin duk yadda kuka yi da shi. Bayan soyayya da Zaitun, ka faɗi da bakinka akwai abubuwan da kuke aikata wanda ba sai na bayyana ba. Ina fatan ka fahimci inda na dosa, don haka kar ka wahalar da mu, ka fito fili ka faɗa mana gaskiyar lamari. Sannan idan ka san kana aikata, ka amshi laifinka, mu masu ilimi ne, ba za mu taɓa yanke muku hukunci mai tsanani ba akan ƙaddarar rayuwarku. Na lura yadda ‘yarmu Zaitun take haka kai ma kake, ganin ka kaɗai ya tabbatar mini da kana da hankali da tarbiyya. Don haka idan ka san ba kai ba ne ka yi wa Zaitun ciki, ka faɗa mana. Da sauri ya ɗago kanshi da mamaki, bakin shi na rawa ya ce ciki? Eh, ko kana nufin ba kai ba ne, in ji Dadi a fusace. Alƙasim na duba da damuwa, shi ma zuwa yanzu ni yake kallo a cikin idon shi. Na hango tsabar tashin hankali da mamaki a cikin su. Na kasa bambance irin yanayin shi. Sauke kaina na yi zuwa ƙasa ina shashshekar kuka tare da sa hannu ina rufe bakina. Mamaki ta yaya yake Zaitun za ta yi masa haka? Me yasa za ta tozarta shi wannan? Kai muke saurare, muna son ka amshi laifinka a cikin sauƙi. Abba Nazim ya ce da kakkausan murya. Jim yayi na lokaci, daga bisani kowa ya dube su, hawaye na mishi zuba ya ce eh, gaskiya ni ne, amma ƙaddara ce, don Allah dakata. Ka dakata, in ji Dadi a tsawace yana sauke numfashi. Jikin Alƙasim ya dinga rawa, ƙirjin shi ke mishi dukan uku uku, goshin shi ya jiƙe sharkaf da zufa. Bai san ya shiga cakwakiya ba sai yanzu da yaga kowa ya ƙara zuba mishi ido. Wani kallo suke mishi wanda idan har za a fassara to zai samu mahalli biyu, tsana da takaici. Yayi nisa sosai ya kuma nutse a duniyar tunani, shi yasa bai san farkon maganar ba. Iya abin da kunnen shi ya jiyo mishi. To alhamdulillah, mun gode Allah da ya bayyana gaskiya tun wuri, don haka Alƙasim za mu yi maka aure da Zaitun. A kiɗime ya dubi Abba Nazim ya ce aure? Abba, ban gane ba, ni fa har yanzu ina son Zaitun, ba zan lamunce a aura ta ga wannan ɗan iskan ba mara kunya, in ji Adham fuskar shi sharkaf da hawaye. Cikin shi nan na tayi da faɗa ba za ta saɓu ba, ka bar ta kawai yadda Nazim ya ce, ai haka kai kuma ga Mima na sai ka aura, amma ni sam ba zan lamunce a haife ni ɗan gaba da Fatiha a zuriya ba, sannan babu faɗa mai kawo gaba, babu alaƙar jini mai zai kawo ta zuriya, ba batun aure a ajiye shi gefe, shegen gora. Nanna ki yi haƙuri ki lamunce mana tunda shi Adham yana son ta kuma ya yarda da ƙaddararta, don haka ki ajiye wannan maganar don Allah. Abba Bakir ya ce da sanyin murya mai ɗauke da damuwa. Ni dai ban ce komai ba don tuni bakina ya mutu tun sanda Alƙasim ya yi magana komai ya ci kwikwiye mini, ya yi sarƙaƙƙiyar mai mugun ɗauri cikin zuciya. Cikar numfashi na da ke fita da ruhina na san nufin Allah ne da yasa har yanzu nake ci gaba da rayuwa a doron ƙasa, amma barazanar da ke fuskantar zuciyata, rayuwata da ruhina ya isa ya sa bugun zuciyata ya tsaya cak. Tunda Nanna ta dage akan Adham ba zai auri Zaitun ba, don haka na yanke hukuncin za a zubar da kicin sai a yi musu aure da shi wannan yaron. Zan gina musu gida irin wanda suke so, zan saya wa yaron mota, zan kuma ba shi aiki. A ƙarshe za su je ƙasashe uku da suke so domin buɗe ido. Ina kuma neman alfarma gare ku, don Allah kar ku juya Zaitun baya, ku ɗauke ta kamar yadda take a baya. Ku sani ƙaddara ce kuma har abada Da ita 'yarmu ce. Alƙasim, ka je ka fara shirin aure, ka sanar da magabatanka, kuma bana son ka faɗa musu zancen cikin nan. Ina son a rufe maganar daga nan, dan bana son wani kunne ya jiyo ta. Wannan dalilin yasa ban ɗauki mataki a kanka ba, don nufin rufin asirinmu, amma ka sani ba zan taɓa mantawa da mugun taban da ka yi wa 'yata ba. Sannan ka sa a ranka soyayyar da muke mata yasa za mu barka tare da mun ɗauki mummunan mataki a kanka ba, saboda ka yi kuskure kuma ka aikata babban laifi. Haka ina ƙalubalantan ka akan ka kama kanka, ka riƙe mini ita da kyau. Idan har ka koma karambanin kuskure irin wannan, ba a nan gidan ba ko a wani wurin can daban, har labari ya zo mana, to wallahi a wannan karo za ka yaba wa aya zaƙinta. Dadi ya ƙara shi zancen cikin fushi yana nuna Alƙasim da hannu. To masu sauraro, za mu dakata nan, sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin.